Yadda zaizayar ƙasa take shirin tashin al'ummar wannan yanki kenan na Wailari Kwarin Goje da ke ƙaramar hukumar Kumbotso a jihar Kano, Najeriya. Zaizayar ƙasa ta daɗe tana addabar wannan yanki, kuma al'umma suna ta miƙa kukansu gurin hukuma, tun daga gwamnatin ƙaramar hukuma ta jiha da kuma gwamnatin tarayya, sai dai har yanzu tsawon shekaru babu wani ɗauki da aka kawo wannan yanki. Baya ga riftawa da ƙasa ke yi da gidajensu, barazanar zaizayar tana kashe musu 'ya'ya a lokacin damuna idan aka yi ruwa sakamakon ramukan da ta haƙa. Ba iya Wailari Kwarin Goje ke fama da zaizayar ƙasa ba a jihar Kano, akwai yankin Ɓulɓula da Gayawa da ke ƙaramar hukumar Ungogo, haka kuma akwai Maraya da ke ƙaramar hukumar Madobi da kuma wani yanki na garin Gadamar Fulani da ruwan masana'antu shi ma ke lalatawa sakamakon yadda chemical ke shiga cikin ruwan kuma ke shiga cikin gonakin mutane, hakan babbar barazana ce ga al'umma. A cikin shirye-shiryen da muka tsara muku mai suna tattalin muhalli da ake kawo muku a Freedom Radio da kuma ɗan adam da muhallinsa da ke zo muku akan shafinmu na Almanasik Reporters a online, za mu rinƙa tattaunawa akan batutuwan suka shafi matsalolin zaizayar ƙasa, ambaliyar ruwa da kuma yadda za a shigo da masu ruwa da tsaki cikin lamarin don kawo ɗauki ga al'umma. Haka kuma kun ji ta bakin al'ummar da suke fama da wannan zaizayar ƙasa. Kaɗan daga cikin yadda muka fara tattaunawa da wasu mutane a unguwar Wailari Kwarin Goje, akwai Suleiman Garba, shugaban gamayyar ƙungiyoyin unguwar Wailari da kewaye da suke ta fama da zaizayar ƙasa, da kiran da ya da mahukunta akan a kawo musu ɗauki.
Ibtila'i da Allah Ubangiji ya same mu na zaizayar ƙasa a wannan yanki namu. Wanda wannan zaizayar ƙasa, kamar yadda kuke gani, gashi nan ta fara cin gidaje, ta doshi kuma kan hanya ma, hanya ta gama da ita. So yanzu ƙalubalen namu ma da muke tsoro shine idan ta tunkari cikin unguwanni, ba mu san inda za ta tsaya ba. Wannan shi yasa muka zo mu duka mu 'yan unguwan nan, muka fito a kwanmu da kwarkwatanmu, muka zo don mu nuna cewar da Allah gwamnati ta shigo ciki ta dube mu da idon rahama akan wannan al'amari da yake kasancewa. Idan gwamnati bata shigo wani abubuwan ba, mu san inda za mu saka mu ba. Muna matsayin 'yan jihar Kano kuma 'yan ƙasa ko masu yin zaɓe, kuma ga wannan ibtila'in yana faruwa a ciki, kuma an kasa kawo mana ɗauki. Muna kira ga gwamnati da babban murya. Mu al'ummar Wailari, ƙaramar hukumar Kumbotso, wannan ita ce babban matsalar mu da muke fama da ita. Ba mu da wata matsala da ta wuce wannan zaizayar ƙasar da hanyar da ta tashi zuwa 'Yan Lemu da kuma da wata ta tashi zuwa wannan shekara. Ba mu da matsalolin da suka wuce wannan.
Baya ga shugaban ƙungiyar Malam Suleiman Garba, akwai Malam Nura Ɗanjuma, wanda shi ma mazauni ne a wannan unguwa ta Wailari Kwarin Goje, ya nuna yadda zaizayar take musu illa a wannan yanki nasu.
Sunana Nura Ɗanjuma, kuma ni mazaunin wannan unguwa ne. Kuma wannan hanya da kuke kallo, kuka zo da kanku kuka ga yadda muke cikin ƙalubale a wannan guri. Wannan al'amari ya daɗe yana ci ma wannan unguwa tuwo a ƙwarya. Mun yi kuma iya ƙoƙarinmu a matsayinmu na mazauna wannan unguwa mu ga mun ba da gudunmawa wannan ciwo na wannan hanya bai kawo ga haka ba, to abin ya fi ƙarfinmu. Kuma mun je hukumomi daban-daban, abin ya ci tura. Ku duba wannan guri da aka yi ruwan farko ya karye. Wannan gada da kuke gani ita ta haɗa ɓangarori na garuruwan masu unguwanni da yawa.
Kaɗan kenan daga cikin yadda wannan shiri zai rinƙa tattaunawa da masana da kuma waɗanda abin ya shafa na ibtila'in sauyin yanayi da ake fama da shi, musamman zaizayar ƙasa. Ku ci gaba da bibiyar waɗannan shafuka namu na Almanasir Reporters da kuma gidan rediyon Freedom Muryar Jama'a domin kawo muku shirye-shirye managarta da zai kawo mafita ga al'umma a ƙasar Najeriya, musamman jihar Kano ke yankin arewa maso yammacin ƙasar, yadda zaizaya take faman addabar mutane da kuma ambaliyar ruwa, da kuma yadda ake ƙoƙarin sauya fasahar amfani da makamashi mai gurɓata yanayi zuwa makamashin hasken rana sola, ta yadda ake samar da kamfanonin sola a yanzu a wannan jiha ta Kano, wanda jama'a da dama sun fara sauya yanayin makamashinsu daga fetur, diesel da sauransu da gawayi da itace zuwa fasahar sola domin rage gurɓatar yanayi. Kamilu Saminu Zuwa Ciki ne sunana, kuma zan gabatar muku da wannan shiri a ƙarƙashin wannan shiri na ƙungiyar South Africa da kuma One World Media da suka ɗauki nauyin kawo muku, wanda muna fatan za mu samu dacewa a cikin shiga shirin in Allah ya so.